Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Kundin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Hamza ya dawo ɗakin Aisha, inda bayan ya dawo kuma ya zauna, Aisha ta kawo mai abinci yana ci. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Yana cin abinci sosai kamar wanda ya daɗe rabon shi da abinci. Sai da ya kusan cinyewa saura kaɗan muka jiyo muryar Sadiya tana faɗin, "Idan ban iya girki ba ai sai ki fito ke kina yi." Tsaki na ji ya ja tare da girgiza kanshi ya ci gaba da cin abincin shi. Miƙewa ne ina faɗin, "Kai ma ruwan wanka ne yanzu?" Cikin kada kai ya bani amsa da cewa i. Ni kaina na san da cewa akwai canji sosai ga Hamza, don ya canja gaba ɗaya, ya zama wani ɗan duniya yanzu. Sai dai duk ta hanyar da ya bullo min ya samu ni ma na kai gurin. Na haka ba ni kaɗai nake bashi mamaki, yake bani mamaki ba, shi ma ina bashi. Washe gari da safe, tun kafin na fito na gyara jikina, na fito na wa mutanen gidan ina kwana tare da nufar gurin girkin mu. Na ɗora girki, na da na gyara ɗakina tare da sharo ƙofa ta har zuwa ta Mama Hafsi da take maƙwabtaka da ni. Sai da na gama na koma ɗaki na shige tare da sakin labule, dan Hamza ɗin yana ciki kwance yana baccin safe. Abinda bai saba yi min ba yanzu shi yake yi. Can ina zaune ɗaki a gefe, shi kuma yana saman gado yana bacci, yayin da Sadiya da take ɗakinta take faman leƙe ta labule ta ga ko ya fito, saboda ta ga takalman shi da ke ajiye a ƙofar ɗaki. Umma ce ta fito tana cewa, "Kai ka kai, wannan muguwar sharar kuma fa haka, waye ya yi mini shara a gida tsumbure tsumbure aka bar min ƙofa ta haka?" Ta ɗaga kai ta kallo bakin ƙofar ɗaki, ta gan shi tsaf na share tas yana sheƙi, duk na ɗauke wani tarkace daga ƙofar ɗakin. "Ni ce na yi, ba kowa ba. Ina 'ya'yan naki suke da ba za su share miki ƙofar ba sai ni ce 'yar aikin ku? Zan fito na share musu saboda samun guri." Tsaye sororo Umma ta yi tana kallon inda Sadiya take tsaye daga ƙofar ɗakin tana riƙe da labulen ƙofa a hannunta. "Sadiya, ni ce ke ƙoƙarin faɗa magana? Ina faɗa kina faɗa a tsakar gida? Sadiya, har ni zaki cewa na samo yara na su share min ƙofar ɗaki na?" Sadiya ta ce, "Umma, to ta yaya ma zan miki shara bayan ga yaran ki nan zaune tare da ke gandan gandan a gaban ki?" Muryar Sadiya da ya ji ya sa shi farkawa daga bacci yana faɗin, "Subhanallahi." Miƙewa ya zumbur zuwa waje, bai da ko riga a jikin shi, wanda hakan ya matuƙar ɓata wa Sadiya rai. Dan tana ganin tun safe ƙila ma muna kwance tare maƙale da junanmu. "Wannan wani irin rashin mutunci ne kike yi? Sa'in sa da mahaifiyata daga shigowarki gida zaki fara yi wa mutane rashin mutunci haka? Ka ƙyale ta na ce maka, ban son jin wani magana, kuma maganar ta isa hakan nan." "Amma Umma, ta yaya zan ƙyale ta tana miki haka a gaban mu fa muna gani?" Mama ta ce, "Wai ba na ce ka wuce ba ne? Kada zancen yayi tsayi, ka tafi mana." Rai ɓace ya dawo ɗaki na, bai daɗe ba na kai mai ruwan wanka, na fitar mai da sabon mai mai ƙamshi ya shafa. Yana cikin shiri ƙarar rediyo na tashi daga ɗakin Sadiya, ta ƙure bolum ɗin har ƙarshe, da alama rawa take yi a cikin ɗakin. Fita ya daga gidan bai dawo ba sai da lokacin cin abincin rana yayi, sannan ya shigo gidan. Bai daɗe ba kuma ya ƙara fita. Hakan ne kwana 2, kullum da irin rashin mutuncin da Sadiya za ta yi a cikin gidan. Rashin mutunci kala-kala a kwanaki biyun nan babu wanda ba ta yi. Wai ita a nufinta wannan tayar da hankalin da take dan ta ɓata mishi rai ba zan ji daɗin shi ba na kasa fahimtar komai har ya fita daga ɗakin. A haka har muka kai wata 3 da Sadiya a cikin tashin hankali. Hatta mutanen da suka kata gidan su ma babu daɗi a tsakaninsu. Shi dai Hamza ba mutum ba ne mai yawan zama a gari, don haka wani abun har a ci a siɗe bai ma san an yi shi a gidan ba. Sadiya ta samu uwarta ta haɗa mata ƙarya da gaskiya, ta faɗa mata cewa Umma da 'ya'yanta sun takura mata. Uwar ta harzuƙa sosai, inda take shiga ba ta nan take fita ba, wai ita babu mai wulaƙanta mata 'ya akan aure. Da Hamza ya dawo gari ta aika aka kira mata shi, ta mishi tatas cewa ba za ta yarda da abin da Umma ke wa 'yarta ba, dan dama tana da labarin irin mugun halin da take wa surukarta.
Shine yanzu take ƙoƙarin kawo halin gurin 'yarta. To ita ba za ta ɗauki wannan ba. Shi ta ba mu aure ba Umma Rabu ba, don haka ya riƙe mata ya da kyau, in ba haka ba za a ji su sosai. Saboda kunyarta da kuma nauyinta da yake ji, ya kasa mayar mata da amsa, sai dai ya ce mata za a gyara insha Allahu. Wani sabon salon iskanci da rainin wayo Sadiya ta ɗauko a gidan. Za ta shiga wajen girki amma ba za ta girka kowa ba, sai dai kowa ya nemi abin da zai ci a cikinsa saboda yunwa, saboda ta ce ita ba koko ba ce, mijinta ne ya auro ta, dole shi kaɗai za ta yi wa girki ba wasu ƙatti ba. Kuma in baya gari babu wanda zan wa girki ya zauna ya ci a banza, don ni ba 'yar aiki ba ce. Idan Sadiya ba ta yi girki ba, Umma takan so ta sani wai dole sai na yi girkin. Mama ce ta kashe wannan wutar, ta ce babu hujja don kowa da kuɗin cefanen shi a hannun shi. Ai sai su yi haƙuri har lokacin da ta ga dama ta yi musu. Haka nan muke ta zama babu wani daɗi a tsakanin mu da Sadiya, wacce ta ɗauki kishin duniya ta ɗora a zuciyarta. Komai take, ko duk abin da ta ga dama a cikin gidan shi take yi, babu wanda ya isa ya hana ta. Yanzu za ta yi mishi rashin kunya. Kwata-kwata Sadiya ba ta ƙaunar ganina a cikin gidan. Duk wani abin da ya dangance ni ba ta so. Ko baƙi ne ta ga idan nawa ne, ba za ta gaisar da su ba har su bar gidan. Ita ƙoƙarinta shine ta ga na bar mata gidan, don wulaƙanci da rainin hankali ba wanda ba ta gwada yi min, ko da ko yana gidan ne. Sai wani lokacin ya yi magana ko ya tsawatar mata. Ganin da na yi ba ta da mutunci fiye da yadda na santa a baya, ya sa na ɗauki mataki a kanta. Ban yarda wani abu ko kaɗan ya haɗa ni da ita ba, babu ruwana da harkarta ko kaɗan. Duk da rashin mutuncin da take wa Umma da yaranta, za ka gan su kansu a haɗe yake da ita. Da zarar sun ga ina daga cikin ɗaki ko na fita, yanzu za a dasa gulmata ana zagi na. Wani lokacin Hamza sai na gan shi a normal ɗin shi, wani lokacin kuma sai ya canza min ya koma min kamar zaki. Haka za mu yi ta faɗa har ya tafi. Daga baya dai na fahimci akwai matsala ta kowanne hanya, ta gurin kishiya da kuma gurin Umma. Dan za ta iya zuwa ta tsare shi da masifa. Amma da zarar ya keɓe da Umma ko Sadiya, yanzu duk annurin da ya shigo da shi zai gushe, zai yi kicin-kicin da fuska kamar an aiko mai da saƙon mutuwa. To fa har ya tashi ba zan gane mai ba, sai dai na ga ana ta bushasha da kishiya da kuma mutanen gida. Tun Ibrahim yana tsawatar mishi da hakan har ta kai baya ji, dole ya kawo, dole ya zuba ido yana kallon shi. Dukanmu ma ido muka zuba mishi. Sadiya ita ce 'yar gaban goshi, komai ita ake yi mata. Amma mu dai sai dai kallo. Ranar nan da yamma ina zaune bakin ƙofar ɗakina ina ƙulla kayan sana'ata. Umma daga inda take zaune ta ƙura mani ido tana kallo na cikin nutsuwa yanda nake aiki na a hankali kwance. Mamaki take yanda duk irin musguna da suke min ban damu ba kuma ban sa a raina ba. Sadiya wacce fitowar ta kenan daga ɗakin ta ta hango ni ina aiki na, ta tsaya daga ƙofa daidai daidai ƙofar ɗaki inda nake ƙulla abubuwan na tashi zan shiga da shi in ajiye a firij. Ke yar agwai, ki duba ɗakin ki ko kofi na yana ciki, ki miƙo min dan ban gan shi ba tun jiya. Haushin irin yadda ta kira ni da sunana ne ya kama ni, don haka nake amsa mata kiran. Yar agwai, ko kin zama kurma ne? Ana miki magana kin wani ƙyale mutane. Ke dakata, ta ji an faɗa daga bayanta, murya Hamza ne wanda shigowar shi gidan kenan ba tare da mashin ɗin shi ba, shi yasa ba a san da zuwan shi ba. Daga yau sai yau bana son na ƙara jin sunan banzan nan a gidan nan. Wani kallo ta mishi irin na marasa kunyan nan. Ta ce to ai sunanta ne kuma dole a kira ta da shi, ta amsa. Kai me naka idan na faɗa? Ya ce ba kowa gidan nan ba wallahi. Idan ba za ki kira ta da sunanta ba na Aisha, to ki yi shiru. Yau akan na kira ta da yar agwai kake ƙoƙarin ci min mutunci irin haka? To kenan kana goyon bayanta ko? I, akan shi zan goyi bayanta. Ni dai na gaya miki kar ki ƙara kiranta da wannan sunan. Idan kuma kika ƙara zan ɓata miki rai. Lalle ko yau ka nuna min kana bayan matarka. Me kake ƙoƙarin cewa? Yar sadakar kake ƙoƙarin cewa ta fi yin daraja a gurinka? Ya juya a hasale ya ƙara ƙanƙance idanuwan shi wanda sun kaɗa sun yi ja. Wallahi zan miki rashin mutunci in dai kika ƙara faɗin sunan nan, na gaya miki. Kai ku bar wannan zancen, ya isa hakan nan, kar ku tara mani jama'a. Umma ta faɗa. Ni dai ina daga ɗaki na, shi kuma dama rana a ɗakin Sadiya yake, don haka a can ya nufa. A can ɗin ma ba barin fitinar suka yi ba.
Haka suka ci gaba da sa'insa. Muna jin su a tsakar gida. Sadiya tana faɗin wai ya goyi bayana. Ya ce ba zancen goyon baya ba ne, raini ne da wulaƙanci ba na so. Ko dan kin ga kuna ta yi mata wulaƙanci ba ta tankawa, shine zaki ƙara da rashin mutuncin kiran sunanta. Ko dan kin ga tana da haƙurin kau da kai, shine yasa kike yi mata haka. To ya isa hakan. A gaskiya ran Sadiya ya matuƙar ɓaci, kuma ta ji tsoron yadda Hamza ya koma ainihin sunan shi wato Hamza, dan babu wargi a idanuwan shi ko kaɗan. Daurewa ta yi tana ba shi amsa cikin dakewar zuciya, dan ita ma akwai taurin zuciya, amma tana tsoron yadda ta ga ya hargitse, kar ya zo ya ce zai make ta. Haka suka ƙaraci tsiyarsu ba wanda ya ba su haƙuri, suka gaji suka yi shiru. Wannan tsiyar bai hana su kwana tare ba, dan da safe sai gashi ɗauke da buta ya fito wanka. Muna kicibis da shi sai ya ɗan duburburce, ni dai kaucewa ne na bashi hanya na ci gaba da abin da nake yi. Can ta fito tana wani ƙasaita da isa, wai ita matar so. Bayan ta fito daga wankan bata shiga ɗaki ba, sai ta tsaya daga waje tana wani goge gashin kanta, saboda kowa ya ganta ya gane irin wankan da ta yi. Ni kuwa ko kula ta ban yi ba, ɗauke kaina ne ma kamar ban ga abin da take yi ba. Kwanukan da muka ci abinci ni da mama na kwaso zuwa gurin wanke-wanke, na bi ta gabanta. Ina gani tana wani girgiza kai tamkar ban fahimci me take yi ba, sai ayyuka na nake. Ta gaji ta ɗauko buta ta tsuguna tana alwala. Ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaka. Ni ban damu ba, amma Umma sai gashi ta kasa haƙuri ta magana. Wannan aikin banza ne. Mutum ya makara da sallah har rana ta yi ja, amma ya fito yana wani feleke na banza ga mutane. Kamar za ta ba ta amsa sai kuma ta ja bakinta ta yi shiru kawai tare da shigewa ɗakinta. Rana haka Hamza ya yi ne yana rawar ƙafa a kan Sadiya, ita ko sai wani nuna isa da gadara take yi ga mutane, ita ala dole ga matar su a gurin miji. Abin yana matuƙar ɓata min rai irin yadda yake nuna mata fifiko a fili a gaban kowa. Washe gari kuwa wajen ƙarfe 10 na safe na fito a cikin shiri na na nufi ƙofar mama, nake ce mata zan tafi unguwa. Ta bar abin da take yi ta leko tana ce min yau za a unguwa ne? Murmushi ne na ce iya, amma ba daɗewa zan yi ba. Na nufi ƙofar ɗakin Umma na ga a rufe. Na nufi ƙofar ɗakin Umma yana a rufe, har zan fita sai na shawarar bari na kulle ƙofar ɗakina kawai. Na ja ƙofar ɗakin na na rufe ta na sa padlock. Na nufi fita zuwa gidanmu, ina gab da zan shiga gidan namu sai na wani tunanin cewa Ummi tana fama da kanta. Zan kai mata wani baƙin cikin a cikin kishiyoyi masu jira su ji kaɗan. Take na canza shawara na juya na nufi gidan Anty Hindatu tare da ƙoƙarin tare mai mashin. A cikin wani irin yanayi na faɗa gidan saboda irin yanda ni ta tunane-tunane ina saman mashin ɗin kafin na iso. Ko sallama ban yi ba irin wadda na saba yi idan na zo mata. Yau daban take irin yanda na shigo. Tana zaune a ƙasan tayil ɗin ɗakin ta, ga kwaf ɗin da ta sha fura mai sanyi da ƙanƙara ɗaya gefenta, sai filet ɗin da ta ci indomi a ɗaya gefen nata. Ina shiga ɗakin ta bi ni da idanuwa da mamaki. Lokaci ɗaya ta ga duk na canja mata. Zubewa ne saman ɗaya daga cikin kujerun ɗakin, cikin muryar kuka nake ce mata ina kwana. Ta ɗago kanta tana ƙara kallona cikin yanayin mamaki tare da saurin gyara zamanta da kyau. Idanuwanta ƙyama kan fuskata tana ƙoƙarin nazarin yanayin da nake a ciki. Tana tambaya ko lafiya? Kamar jira nake yi. Ta ce Aisha, yau kuma lafiya kike haka? Sai kawai na barke mata da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Wani irin gululun baƙin ciki ne ya zo mata a maƙoshi, dan ta san cewa yau da magana tunda na kasa haƙuri har na fashe mata da kuka, to daga gani an kai ni ƙarshe ne. Wata irin ajiyar zuciya ta sauke tare da dawowa inda nake zaune. Ta zauna cikin sanyin murya ta buɗe baki da ƙyar dan tausayina ta ce ki nutsu Aisha mu yi magana, dan wannan kukan ba wai zai miki amfani ba ne. Aisha, na san cewa kin yarda da ni ne shi yasa kika zo wurina dan ki gaya min abin da yake damun ki, kuma ba ƙaramar damuwa ba ce ta fito da ki har kika shiga irin wannan yanayin. Duk maganar da take min a cikin nuna damuwarta take yi. Hakan bai sa na dakatar da hawayen da nake yi da shashshekar kuka mai tsuma zuciya ba. Dafa ta ɗan yi kaɗan tana faɗin Aisha, wannan kukan da kike yi ai wani sabon damuwan ne kike ƙoƙarin ja a kanki wanda zai iya ja miki Ciwo. Na yi ƙoƙarin ganin na dakatar da kukan da nake, amma sai dai ina, zuciyata ta kasa denawa saboda ɓacin ran da yake tattare da ita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurari lafiya. Assalamu.